Wata ƙaramar yarinya ta ci mutuncin manyan Kannywood. Buhari zai koma gurin shanunsa. Wata 'yar ƙaramar yarinya a TikTok ta yi kaca-kaca da manyan Kannywood, inda ta yi magana akan Ali Nuhu da Adam A. Zango, ta gangaro kan Hamisu Breaker da Garzali Miko, kuma kowanne daga cikinsu ta faɗi magana mara daɗi a kansa. Ita dai wannan yarinya mai ƙananan shekaru ta yi abin nata ne a salon barkwanci, sai dai ta yi abin da Malam Bahaushe yake cewa wuce gona da iri, domin kuwa a cikin kalaman nata akwai cin zarafi da cin mutunci da kuma raini, musamman ma kuma a matsayinta na 'yar ƙaramar yarinya.
Ni ka abin nan ma na damuna.
Iya na me?
Wallahi wai Garzali shi ma ɗan shegiya ko almajiri ne shi, wai ma ya zo ta ga hanya wai yana so na, wai ni ma da sunan ta ɗin nan, wai ita ma shegiya, Rakiya musu shegiya kawai, wai ma ita ma ai wahala tana son shi SEN ya kawai.
Wai Hamisu Breaker take so ita.
Hamisu Breaker? Mu da mun ga mun taya shi?
Na gode iya. Kannywood, Kannywood. Kannywood iya.
Ko shi Aminu waye ne?
Na gode, waye ne?
Na san shi.
Ke da kika rere shi?
Tsoho. Tsoho ga wani dimple a fusan shi. Tsoho ga wani fufura a gemu shi. Wai har zai gani ya ce na sona? Ai wallahi yayi kaɗan. Ko shi zangon ƙanin shi wallahi duk kaza na mai. Ga nan mu dambace.
Wallahi. Kiya a wuce haka iya. Iya na ganki da kuɗi a hannu.
Wallahi wannan zan aika kawai a siyo wannan kilin.
To sai dai yawancin mutane ba su ji daɗin wannan salon barkwanci na wannan yarinyar ba, tunda abin nata akwai rashin tarbiyya a ciki, inda yawancin mutane suke zargin iyayen yarinyar da laifi ba wai ita ba. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai tattara ya koma gurin shanunsa bayan saukarsa daga mulki, inda yake cewa yanzu zai sami isasshen lokaci domin kula da shanunsa. Buhari dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake wani jawabi na bankwana wanda ya wakana a zauren majalisar fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, inda ya gode wa dukkanin ma'aikatan fadar gwamnatinsa waɗanda suka yi aiki tare da shi na tsawon shekaru 8. Haka zalika shugaban ya gode wa dukkanin ministocinsa akan jajircewar da suka nuna tun daga farkon fara mulkinsa har zuwa wannan lokaci da zai sauka, wanda da zarar ya sauka Bola Ahmed Tinubu zai hau ya ci gaba da mulkar ƙasar. Wato dai a halin yanzu Buhari ya gama ciyar da 'yan Najeriya, yanzu kuma zai koma ya ci gaba da ciyar da shanunsa a Daura, da fatan zai ba su abinci su ci su ƙoshi ɓulɓul kamar yadda ya ba wa 'yan Najeriya suka ci suka ƙoshi. Sai Baba Buhari. Kamar da yadda mawaƙi Rarara yake cewa, ƙara haƙuri baba, ƙyale komai sai ya wuce, sai ka yi 8 talaka sai ya sha jan miya. Ai kuwa ya sha, domin ma shi talakan Najeriya ba irin kalan miyar da bai sha ba, ya sha ja, ya sha koriya, ya sha baƙa, ya kuma sha fara, duk a cikin mulkin Baba Buhari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna.